لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Alhamis, 18 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 2 ga watan 11 na miladiya 2023. Muna wannan unguwa wadda ake kiranta Sabuwar Abuja a wannan gari mai albarka, garin Dawanau, wanda yake yankin karamar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano ta Najeriya. To ba tare da dogon lokaci ba, a tsawaitawa ba, saboda muna kan hanya, kuma kamar yadda mai gabatarwa ya ce, yana da kyau duk lokacin da aka zo gurin janabi na wannan taro na Sayyidina Rasulullah a dinga samun nutsuwa. Gaskiya samun nutsuwa shine ci gaba da samun albarkar manzon Allah. Shi makarantar maulidi, kamar yadda muke faɗa a kullum a da muka shiga, waɗanda suka jaddada maganar maulidi su ne shahanan ɗariƙa, sufaye kenan. Su ne waɗanda suke cikin wannan babbar kasuwa mai riba mai albarka. Kuma mun ga yadda magabatan mu suka tsara gurin karatun maulidi, inda ake karanta kasa'idu ne ban manzon Allah, ko da Hausa ko da Larabci ko da koma wani irin yare, sannan a karanci ainihin sira ta sayyidina Rasulullah. Me yasa ake maimaita wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sirar manzon Allah da halayensa? Saboda su koyi da annabi, a so annabi kuma ai koyi da annabi. Wannan shine makasudin makarantar maulidi, ai soyayya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ai ɗabbaka ayyukan annabi, sunnarsa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka ɗauki sirarsa tun daga magana haihuwarsa, Allah ya zaɓa manzon Allah komai. Makarantar maulidi a nan ne da ka tambayi ɗan makarantar maulidi wanda ya san ma'anarta, aka ce a wace shekara aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ka jefa wannan tambayar cikin masu karatun maulidi, za su gaya ma a shekarar giwaye aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ka tambayi ɗan makarantar maulidi yaya sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai tsaye ba wata wata zai ce sunan mahaifin manzon Allah sai dai Abdullah. Da ka tambayi ɗan makarantar maulidi yaya sunan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai gaya ma Sayyida Amina yar Wahab. Da ka tambayi ɗan makarantar maulidi a wace rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai gaya ma kai tsaye ranar Litinin aka haifi manzon Allah. Da ka tambayi ɗan makarantar maulidi a wane dare aka ɗau cikin manzon Allah, zai gaya ma a dare irin wannan daren Alhamis, ma'ana daren wayewar Juma'a aka ɗau cikin manzon Allah. Mai makarantar maulidi zai gaya ma, saboda ya haddace daga malamansa jahannansa, cewa da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wace ce ta shayar da shi? Farkon wanda ta shayar da shi sai da Amina mahaifiyarsa, kuma nonon dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha. Sannan akwai Suwaiba a Sulamiya, wannan baiwa ta Abi Lahab, wadda Abu Lahab ya yanta ta saboda murnar an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi sa Allah yake kafafa masa azaba a dukkanin daren Litinin. Sai a gurin makarantar maulidi, wato mu yara muke jin irin wannan har mu haddace. Saboda haka na ga yara 'yan makaranta a gurin, na tabbatar kun ji irin wannan kuma kun sani, sai dai mu tuna muku. Daga nan za mu ji cewa ai Baraka Ummu Aimana ita ma ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gurin makarantar maulidi za mu ji cewa a al'adar Larabawa idan an haifi yaro, cewa su Larabawa suna zuwa daga ƙauyuka su ɗauki yara don su shayar da su a karkara, saboda yaro ya samu cikakken iska da mutanen karkara ta jarumta da kuma fasaha irin ta mutanen karkara. To za mu ji wacce ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayar da shi, ita ce wato Halimatu Sadiya, wacce ta zo da mijin nan nata wanda ake kiransa Abu Kabashi. Har lokacin da ta yaye shi, ta zo ta nemi a ƙara mata wasu shekaru. Saboda haka Abdul Muttalib ya ƙara mata wasu shekaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 4 aka tsaga kirjinsa, mala'ika Jibril da Mika'ilu suka zo suka tsaga kirjinsa. Imam al-Busiri ne Hamziya yana cewa shuka an qalbihi wa ukhraja minhu murgatan inda gasalihi sauda'u. An tsaga ƙirjin manzon Allah yana ɗan shekara 4. Saboda haka Halimatu Sadiya ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin mahaifiyarsa yana ɗan shekara 6. Mahaifiyarsa ta rasu bayan ta je Madina ta kai shi ya ga 'yan uwan kakanninsa, su ne ainihin.
Banu Najjar, waɗannan Larabawa na Madina. To bayan ta dawo ne, bayan ta yi tafiya da ita da Sayyida Baraka a wani guri da ake kira Abwa'u, a nan Sayyida Amina ta rasu. Wannan shine tarihi na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da lokacin da ainihin Nana Amina ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 6, sai kakansa Abdul Muttalib ya karɓe shi ya ci gaba da renon manzon Allah. Lallai Abdul Muttalib ya kula da annabi, ya so annabi, ya so shi fiye da sauran 'ya'yansa. A lokacin Abdulmutallib tsufa ya kama shi, shekara 2 manzon Allah ya a hannunsa, annabi yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Shi sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maraya ne, saboda Allah ya nuna gwanintar raino, Allah ya ɗauki mahaifin manzon Allah tun manzon Allah yana ɗan wata 2 a ciki. Sannan Allah ya ɗauki ran mahaifiyar manzon Allah tun yana ɗan shekara 6 kamar yadda muka faɗa. Allah ya ɗauki ran kakan manzon Allah, mahaifin mahaifinsa, shine Abdul Muttalib. A lokacin manzon Allah yana ɗan shekara 8, ya so annabi ƙwarai da gaske. Amma bayan wafatinsa sai ƴan uwan mahaifin manzon Allah kamar irin su Abbasu, kamar irin su Hamza, kamar irin su Dirar da sauransu, sai ga wa za a ba manzon Allah ya riƙe, ma'ana wa zai reni manzon Allah. Sai suka yi ittifaki suka baiwa ɗan uwan mahaifin manzon Allah sikikinsa shine Abi Talib, mahaifin Sayyidina Aliyu, shine ya kula da tarbiyyar manzon Allah. Shi ma ya so manzon Allah so mai tsanani, baya iya fita sai tare da manzon Allah, baya iya bacci sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kusa da shi. Ya kasance a gidan Abi Talib, idan lokacin cin abincin yara yayi, aka zuba wa yara nasu abincin, to suna zuwa su cinye na kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai wadata ne daga abin da Allah ya azurta shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana halin waɗannan shekaru, annabi baya wawa, annabi baya zagi, annabi baya wasan banza sallallahu alaihi wasallama. Haka ya taso da amana da gaskiya da kaskantar da kai ga Allah da kuma mutunta bayin Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallama Abi Talib ya kula da shi, kuma ya taso a ɗakin wato matar Abi Talib, mahaifiyar Sayyidina Ali, wacce ake kiranta Fatimatu binti Asad, a hannunta manzon Allah ya taso. Shi sa a lokacin da Fatimatu binti Asad ta yi wafati ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an haɗa kabarinta a bari sai ya zo ya shiga cikin wannan kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan kabari inda za a sanya mahaifiyar Sayyidina Aliyu, wanda manzon Allah yake cewa da ita ummi ba'da ummi, wannan ita ce babata bayan baba da ta haife ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hannun Abi Talib ya taso. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 9 a hannun Abi Talib, su Larabawa suna yin fatauci a lokacin sanyi da lokacin zafi, kamar yadda Alqur'ani ya kawo wannan a cikin nassin suratul Shita'i. Allah tabaraka wa ta'ala yana wa Larabawa magiya, yana cewa li ila fi Quraish إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Wannan sababu nuzul hadhihi sura magana fataucin Qurayshawa ne. To a lokacin da manzon Allah ya kai shekara 9 ko ya kai shekara 12, sahabi Talib za su je fatauci ƙasar Sham, sai manzon Allah ya nuna lallai zai bi su. Haka aka tafi da manzon Allah yana ɗan shekara 9. Da su Yahudawa da Nasara sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Haƙiƙa waɗanda aka ba su littafi, wanda muka ba su littafin at-Taura, sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar. Saboda haka shi kansa ainihin Abdullahi dan Salam, masanin attaura ɗin nan, yake cewa wallahi ya san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fiye da yadda ya san siffar ƴaƴayensa, domin ƴaƴayensa matarsa za ta iya yin almandahana ta kawo masa ɗan shigogo, wato ba ɗan aure ba cikin gida, amma ya san haƙƙin manzon Allah, Allah ba zai canza siffar manzon Allah ba, saboda ya faɗa a cikin littattafan attaura da Injila da littattafan da aka saukar kafin zuwa manzon Allah. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah a cikin Alƙur'ani.
Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud talaki zalika masaluhum fi tawra. Wato hatta siffar sahabban manzon Allah, Allah ya faɗa a cikin Attaura da Injila, sai ce masalun fil Injili kazar'in akhraja shatahu fa adarahu fasala fastawa ala suqihi yujibu dhara'a liyaghiza bihim al-kuffar wa hada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan siffar manzon Allah da sahabbai kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 9, akwai wani masanin Attaura ana kiransa Bahira Ar-Rahib, ya kafa ya tsare ya fito bakin titi yana jiran wucewar karabka ta su manzon Allah. Ya gani wato gajimare ne manzon Allah inuwa, ya zo ya riƙe hannun manzon Allah ya tambayi waɗannan fatake, ɗan waye wannan? Abi Talib ya ce ɗansa ne. Ya ce ba kai ka haife shi ba? Ya ce ba ni na haife shi ba, ɗan ɗan uwana ne. Ya ce to wannan shine annabin ƙarshen zamani, ina je masa tsoron sharrin Yahudawa a koma da shi. Haka aka dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Makka, ya ci gaba da kiwon tumakai sallallahu alaihi wasallama. Wani da muka ce ba da ya zai ba saboda muna kan hanya, haka za mu takaita. Da fatan Allah ya maimaita mana wannan gida, Allah ya ƙara albarka ga ke Malam Muniru ɗaga ke Malam Ino Madabu, da kuma jinin gidan ke Malam Abdullahi Uwaisu Madabu, jinin ke Uwaisu asabiquna al-awwaluna a cikin almajiran ke Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka muna matuƙar godiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah da kwaikwayo a bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya daɗa jaddada mana bin sunnar manzon Allah, yana abaina siwa tauhidi wa sunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sahabi turwa. Duk abin da za a ba mu ba za mu bi ba sai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai sunnar da ake rawaito ta daga manzon Allah da wanda ake rawaito ta daga sahabban manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.